Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa wannan kafa ta ilimin noma da kiwo, wadda take gabatar da bayananta a kan harkokin noma da kiwo a YouTube da kuma website. Wannan kafa ta ilimin noma da kiwo an buɗe ta ne domin wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka fi shafar harkokin noma da kiwo a zamanance cikin ingantawa ta yadda za a samu riba mai gwaɓi a kan ko ta hanyar yin amfani da yaren Hausa. A wannan kafa mun fara gabatar da bayanai akan abin da ya shafi harkokin yadda za a yi kiwon kajin gida a zamanance, wadda muka kawo bayanai ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 12, wadda a yau insha Allah za mu ɗora a kan inda muka tsaya da bayanin kashi na 13. A bayani na baya mun yi bayanin kamar yadda ya gabata na yadda za a yi da ƙwan kajin gida bayan sun yi. A wannan bayanin za mu yi bayani ne akan yadda ake zaɓar ƙwan da za a ƙyanƙyashe, wato tantancewa, yadda ake tantance ƙwai kafin a sanya wa kaji shi. A bayanin da ya gabata mun gabatar da bayanin akan yadda za a yi da ƙwai da zarar kajin da aka saka na gida domin kiwo sun yi. A nan za mu yi bayanin yadda za a tantance ne kafin sakawa kaza ta ƙyanƙyashe, domin a lokuta da dama akan samu kaji su yi ƙyanƙyasa su kammala, amma sai a samu wasu ba su ƙyanƙyasu ba. Wasu kuma idan an ƙyanƙyashe su sai mutum ya ga ɗan tsakon ciki ɗan ƙarami, ba shi da girma kuma ba shi da ƙarfi na yin tafiya ko tsayawa da kansa. Wani kuma ba shi da cikakkiyar lafiya ma da halitta. Wani ƙwan kuma bayan an yi ƙyanƙyasa kaza ta tashi ba ta ƙyanƙyashe shi ba, idan an fasa shi sai a same shi ya ruɓe, babu ɗa a ciki, wato bara gurbi. Wani lokacin kuma sai a samu ɗan a ciki, kazar ba ta ƙyanƙyashe ba ta bari. Amma a yanzu bari mu fara duba akan matsalolin da na yi magana a kai kafin wannan. A nan zan fara kawo ƙwan da ya kamata a cire daga cikin ƙwan da mutum ya ɗauke a yayin da kajinsa ke yin ƙwai, kamar yadda na bayyana a bayanan baya. Waɗannan ƙwai cire su yana da amfani domin barin su matsala ne a lokacin ƙyanƙyasa, domin ba za su samar da ɗa ba, idan kuma sun samar to zai yi wuya ya zo da nagarta. Waɗannan ƙwayaye su ne kamar haka. Na farko, tsagaggen ƙwai. Tsagaggen ƙwai ƙwai ne da ba zai taɓa ƙyanƙyasuwa ba saboda ya tsage. Wannan ƙwai ana iya samunsa a sakamakon buguwa da dai sauransu. Saboda haka wanda zai saka wa kaza ƙwai domin ƙyanƙyasa baya buƙatar wannan ƙwai, sai dai ya sayar ko ya ci. Yana da sauƙi tsagaggen ƙwai ya kamu da cuta, ɗan ciki ya mutu, haka kuma tsagewar da ya yi ta lalata duk wata kariya da ƙwai ke buƙata don ya zama ɗa. Sai na biyu, ƙwan kaza. A nan abin da nake nufi da ƙwan kaza shine duk wani ƙwai da kaza ta yi da bai ƙunshi ƙwayoyin halittar lafiyayyen zakara ba, wato maniyyinsa ba, wannan irin ƙwai ba a samun ɗa a cikinsa, sai dai kawai domin a ci. Don haka a nan ina son mai kiwon kajin gida ya gane irin waɗannan ƙwai kajin gidan gona layers suke yi, wanda ake sayarwa a kasuwa mutane ke saya su ci, wanda ake kira da suna table egg. Don haka a bayananmu na gaba zan bayyana hanyar da za a bi a gane ƙwai wanda ba da zakara kaza ta yi shi ba. Sai na uku, jijjigaggen ƙwai wanda ya kaɗu. A lokacin da mai kiwo ke ɗaukan ƙwan da kajinsa suka yi domin ajiyewa ko gwaji, ana son ya yi taka tsantsan kada ya girgiza ƙwai na ciki ya hautsina shirin ƙwan ya lalace, wato zubin halittarsa ya jirkita. Idan ƙwai ya jijjiga da yawa, ko an sa wa kaza ba za ta iya ƙyanƙyashe shi ba, domin riɓewa zai yi maimakon ɗa ya fito a ciki. Sai na huɗu, zagayayyen ƙwai, wato ƙwai mai siffar sifili. A lokuta da dama akan samu ƙwai ya fito da sabbin siffofin da ba a san su ba, kamar ƙwan da yake da siffar sifili, wato zero. Irin wannan ƙwai kada a saka wa kaza shi domin yin ƙyanƙyasa, domin ko da ta ƙyanƙyashe ɗan tsakon ciki zai iya zuwa da tawaya. Sai na biyar, ɗan ƙaramin ƙwai. Ana samun kaji su yi ƙwai ɗan ƙarami wanda ya saɓa da sauran a girma. Wannan ma idan aka sanya wa kaza.
Domin ƙyanƙyasa za ta iya ƙyanƙyashe ɗan, amma ɗan ƙarami ne zai fito kuma mai rauni, wani ko tafiya baya iyawa a lokacin da aka ƙyanƙyashe shi. Irin wannan ɗan tsako baya girma da sauri ko da kuwa a kajin gidan gona ne. Na shida, ƙwai mai tsini da yawa. Wani ƙwan yana fitowa da tsini wanda ya wuce yadda ƙwai yake. Irin wannan ƙwai alama ce da ke nuna wannan ƙwai zai iya samar da ɗa ɗan tsako mai tawaya. Tawayar za ta iya zama mai matsala sosai ko kuma matsakaiciya. Sai na bakwai, ƙwai mai ƙaƙƙarfan ɓawo, wato baya. Wani lokaci akan samu bayan ƙwai yayi wani kala kamar fari a jajayen ƙwai da goyon wata shimfiɗar a bayan ƙwai daidai irin wannan wajen yana da matuƙar ƙarfi. Wannan na faruwa ne a sakamakon yawan cin abinci mai ɗauke da sinadarin calcium da yawa, misali dusar finisher. Wannan irin ƙwai yana da matuƙar wahala wajen fafa, wato ƙyanƙyasa ga kaza, musamman wadda bata taɓa kwanci ba. Wani lokaci kuma idan kaza ta ga ta gaji za ta iya haƙura ta bar shi a lokacin da kuma wataƙila ya fara zama ɗa. A nan sai ɗan tsako ya mutu. Irin wannan ƙwai yana ƙyanƙyasuwa amma yana ba wa kaza wahala ko kuma a yi asararsa. Sai na takwas, babban ƙwai. Zai iya kasancewa kaza ta yi ƙwai ya fi saura girma sosai ko kuma ya ninka su. To irin wannan ƙwai ana kiransa tagwayen ƙwai, ma'ana ƙwai biyu ne a cikin ɗaya. Yana faruwa ne a sakamakon tangarɗa da ake samu yayin samar da ɓawon ƙwai ko yayin da ƙwai yake tafiya daga gurin da ya fito zuwa mahaifar kaza. Shi ma wannan ƙwai idan aka sa wa kaza shi za ta iya ƙyanƙyashewa, ba lallai ta ƙyanƙyashe ba, domin ba safai aka fiye samun tagwayen ƙwai sun ƙyanƙyashe ba. Don haka shawarar da mai kiwo ya kamata ya bi, kada ya sa wa kaza shi a lokacin kwanci ta lalata shi, gwara ya ci ko ya siyar kayansa. Sai na tara, ƙwai mai datti. Ana samun ƙwai ya yi datti a wajen ajiya ko kuma a lokacin ɗauka. Don haka ƙwai mai datti zai jawo kaza idan ta gan shi ta iya fasawa ta shanye, saboda tana ganin kamar ya fita daban da nata ƙwan. Don haka a kula kada ƙwai ya yi datti wajen ajiya. Sai na 10, wanda shine na ƙarshe, ƙwai mai marar ƙaƙƙarfan ɓawo. Wani lokacin sakamakon irin gajiya ko kuma matsa mata da zakaru kan yi kaza yayin ƙwai, takan yi ƙwai mai ruwa-ruwa, bayansa ba shi da ƙarfi. To irin wannan ƙwai shi ma ba a sanya wa kaza domin ba zai ƙyanƙyasu ba, kuma kaza in ta gan shi za ta iya fasa shi ta shanye. Akwai siffofi da dama dangane da irin ƙwan da bai kamata mai kiwon kaji ya sa wa kajinsa ba. Amma ana abin da nake son mai kiwo ya sani shine ya fi mai da hankalinsa akan ƙwai wanda kowa ya san haka siffar ƙwai take ta gaskiya, wato ba shi da wata baƙuwar siffa ko tawaya. Domin samun irin waɗancan siffofi ko yanayi ba safai ya fiye aukuwa ba, sai dai ko saboda cuta ta kama kaza ko kuma kalar abincin da kaza take ci bai dace ba da ita ba, ko kuma canjawar lokaci a yayin da take yin ƙwai ya jawo jirkitar halitta ko kuma juyawar yanayin jikinta. Waɗannan abubuwa su ne abubuwa da mai kiwon kajin gida ko kowane kiwo, in dai har za ka ƙyanƙyashi ƙwai, to ka tabbatar cewa ka kiyaye waɗannan ƙwayaye ba su irinsu ba su shiga cikin ƙwan kajinka ba. A nan gaba za mu yi bayanin yadda ake warewa ƙwai ko ake tantance ƙwan da aka yi da zakara da kuma wanda aka yi ba da zakara ba. A nan muka kawo ƙarshen bayanin mu, sai mu tara a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan bayani. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu. Za ku iya samun bayananmu a website ɗinmu mai suna www.iliminnomadakiwo.com, ko kuma ku ziyarci pejinmu na Facebook a ilimin noma da kiwo.com, ilimin noma da kiwo, ko kuma ku neme mu a Twitter, shi ma ilimin noma da kiwo. Za ku iya searching ɗin Telegram channel ɗinmu a ilimin noma da kiwo.
Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.